Architect Ahmed Dangiwa a matsayin sakataren gwamnati, sai shi chief of staff ɗin nashi a Jabiru Abdullahi Tsauri, da su Turaji a matsayin principal personal secretary, da sauran waɗanda ya sa. Kowanne an sanya shi ne a guraren da ake ganin ya ƙware, zai iya ba da gudunmawa. Kenan akwai tabbacin cewa wannan gwamnati gwamnati ce wadda za ta zo da abubuwa na armashi waɗanda mutane za su tabbatar da cewa aiki aka zo yi. A farko muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya kai mu ga wannan rana, ranar da shi Dr. Dikko Umar Radda ya zama rantsatse kuma halattacce gwamnan jihar Katsina, wanda ya gaji Right Honorable Aminu Bello Masari. Kenan jam'iyyar APC ita ta gama mulki kuma ita ce ta amshi mulki. Don haka muna sa ran insha Allahul Karimi abubuwa waɗanda suke na alkhairi waɗanda aka fara a waccan gwamnati, to muna sa ran wannan gwamna zai ɗora. Waɗanda kuma ake ganin kurakurai ne, domin dukkan ɗan adam akan same shi da wannan, to muna sa ran za a samu gyararraki domin a samu a ƙara ciyar da al'ummar jihar Katsina gaba.
To gashi yayi naɗe-naɗe, me za ka ce game da naɗe-naɗen da ya yi?
Gaskiya alhamdulillahi, wannan naɗe-naɗe da ya yi abin da ya dace ne. Idan da za ka tara mutane 100, to a cikin mutanen nan guda 100 ina tabbatar maka da cewa 80 zuwa 90 sun riga sun kintata abubuwan da ya kamata a yi kenan. Shi Architect Ahmed Dangiwa a matsayin sakataren gwamnati, sai shi chief of staff ɗin nashi a Jabiru Abdullahi Tsauri, da su Turaji a matsayin principal personal secretary, da sauran waɗanda ya sa. Kowanne an sanya shi ne a guraren da ake ganin ya ƙware, zai iya ba da gudunmawa. Kenan akwai tabbacin cewa wannan gwamnati gwamnati ce wadda za ta zo da abubuwa na armashi waɗanda mutane za su tabbatar da cewa aiki aka zo yi haƙiƙa.
Menene fatan ka gare shi?
Fatar da nake gare shi, al'amari na mulki, kamar yadda ya sani ko ya hini sani, al'amari ne wanda yake mai wuya, musamman ta da mutane, saboda kowa da irin ra'ayoyin shi, mutane ga ƙagara da nuna ƙosawa. To ina fatan Ubangiji Allah ya sawwaƙe mashi yanda zai yi wannan mulki domin ya ji sauƙi, domin akwai challenges da dama, musamman mu nan jihar Katsina, jiha ce wadda kacokan mun dogara da allocation irin wanda ake samu daga gwamnatin tarayya. Wani lokacin da zaran kayi biyace-biyace na albashi da alawus alawus da haƙoƙi na waɗanda suke aiki aiki, to za ka ga abin da zai saura maka ba za ka iya yin wani aiki mai tasiri ba. Dole sai ya yi tsari wadatacce wanda za a samu alƙibla wadda za ta iya taimakawa a tahiyar da jiha. Idan ba haka ba, to lallai mutane za su nuna ƙosawa. Ina fatan Ubangiji Allah ya samu mutanen da za a shugabanta haƙuri domin a samu al'amari wanda zai zama kyakkyawa wanda za a yi alfahari da shi.
To da ƙarshe kuma menene fatan ka ga tsohon gwamna, Gwamna Aminu Bello Masari?
Alhamdulillahi, muna mashi fatan alkhairi tare da fatan yanda Allah ya sa ya gama wannan mulki nashi salin alin lafiya, Ubangiji Allah ya buɗa masa wata hanya mafi alkhairi wadda zai iya ba da gudunmawa musamman ga jihar Katsina da mutanen jihar Katsina, sannan kuma Allah ya buɗa masa hanya wadda zai taimaki ƙasar baki ɗaya idan Allah ya kai shi wani matsayi a gaba.